Motar nan ta kwafsa mana. Gashi kuma wayar oga a kashe. Bare ma mu kira shi a sake turo mana da wani motar.
Ga mu da jagwal.
Ah, ga su nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba. Haba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai.
Sharin karfin nasara fa kenan fa.
Gashi ni ban san komai akan motar nan ba.
Motar da ta zo yau dama abin da za a yi. Dan buɗe kan mu duba abin da za mu duba. Duk da dai ba wani abin ka sani a jikinta ba. Dan wallahi muka kuskure gari ya waye mana muna nan gurin. Wallahi kashin mu ya bushe. Tunda ka san lissafin nan.
Ma ka san dai ba za mu bari gari ya waye. In dai gari ya waye mana a gurin nan motar nan ba ta tashi ba ai da matsala. Ne kai abu na sa kai da kace abu na sabo kuma.
Abin nan sabuwa ce, ba mu san kanta ba. Ba abin da na sani a kanta.
Ah, malam, ka san fa duk yanda za a yi dole ne mu san abin da za mu yi akan motar nan ta tashi kafin gari ya waye.
Dan Allah. Shiga dan Allah ka jarraba mana, yi mana ki mutane, yi mana ki mu gani. Wannan shine abin yin, ka je ka jarraba mana, kan gari ya waye nan mu zo asirin mai toni mana. Ki in tamji. Kai da jikinka dan Allah dan Annabi a. Ka ai kaga irin ta. Dan ƙara yi. Ta tashi ka dan ƙara dan Allah dan Annabi ka dan ƙara.
Wai yanzu me abin yi?
Abin yi ina ga tunda motar nan dai ta ki tashi, ya zama dole mu nemo makaniki.
Makaniki? A wannan daren? A ina za mu samu makaniki a wannan tsakar daren?
Ok, kana so kenan sai gari ya waye za mu ce za mu nemo makaniki, asirin mai gama tonuwa ko? Ga jagwal a tattare da mu, ba mu da ragowar sinadari ko kaɗan wanda za mu zuba wa yaran nan fa. Ka kuma sani ga motar nan ba ta tashi balle mu kunna musu AC. Eh, shi kuma oga ya kama ya kashe wayarsa, balle mu kira shi ya turo mana wata motar, in ya so in barin wannan za mu yi a nan mu batta. Eh, kaga yanzu ga motoci sun fara wucewa, gari ne ke neman wayewa.
Gaskiya fa akwai matsala. Akwai babbar matsala fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba dai mutane ke hangowa ba. Ka mai
Kamar dai ba 'yan sanda ba.
Ah, mai naman nan ne.
Za ka ce min wannan shi ne wanda kake so kai mu wurin sa?
Wannan shi ne mai gidana. Shi ya turo motar da ta ɗauke su. Shi ne ma ya san inda suke.
Kai, Malam Sani. Ina a mu take? In ce ko dai ka je da duka na yake. To ba ni bayani.
Na ji wallahi. Wallahi halin da nake ciki yanzu. Wallahi na bar nan sai na tafi asibiti.
Gaskiya ba za ka sani asiri ba don ban ga laifin da na aikata ba. Laifin me na aikata da za ka sani asiri? Eh, yalla bai, I know my right, I know my right. Duk abin da kuka yi min ana wallahi sai na rubuta petition akan ku. Wallahi.
Yawwa, ya aka yi?
Shi ma ban ɓarawo yana daga cikin masu laifin nan.
To, ta mutu
Wallahi sai na rubuta petition akan ku. Kuma wallahi sai ne kodin mata sai mun ji.
Oh, Mr. I know my right.
Shikenan. Shikenan. Shikenan ga mai gidan namu gaba ɗaya.
Kamayya.
Shikenan.
Kamayya, kamayya.
Yalla bai, ni zan iya tafiya ko?
Ka tafi ina?
Oga.
Ni ne me? Ban gane ba, ni ne me?
Oga ka
Ni ne me?
Oga.
Kai ne za ka yi shari'a da aiki? Kake cewa za ka yi masa petition ko? Ina antin mutum kafin jikinka ya gaya maka. Ina ban baki. Katon banza har wani sheki yake da haramun. Ina antin mu take?
Shin walla in dai magana gaskiya ta kun kaso. To, gidan shi shina nan gaba kaɗan, in te in biɗo muku shi, shi duba muku wagga mota. Amma fa abin da na san yana gyarawa a kori kura shi ka taɓawa.
A kori kura?
Ƙwarai kuwa.
Da Allah rabu da shi, ba zai iya taɓa wannan motar ba.
To kai in ban da ma abinka ina mai a kori kura zai taɓa motar nan?
Dan adam rena shi kakai. A tai a biɗo muku shi, Nura shi ke shi duba muku mota Nura. Nura ba shi gyaran wagga mota. Na ce Nura ba shi gyara. Ha? Gyara shi kai.
Da Allah kaga ka kaska mana surutu, je ka kira shi mu gani.
Ka te ka ajiye min. Eh, ka te ka ajiye min.
Yanzu ni ka sa abin da ya kamata?
Menene?
Ina so in sauke wannan bayan Allah gilas saboda su dan sha iska.
Eh, amma kai san gaskiyan aka sauke gilas ɗin nan riski ne. Saboda waɗannan 'yan matan da suke ciki ba ma son kowa ya gansu.
Amma kuma ka san zaman su ba AC shi ma riski ne ko?
Sauke gilas ɗin ma riski ne.
Shikenan, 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 shikenan. Wannan dare dai ya riga ya lalace kwata-kwata. Sai dai wani daren, sai dai wani daren, wannan dai ya lalace wannan daren.
Wai dan Allah me yasa kake ta yawan kira dare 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 dare? Haba.
Yoto ina ango ban kira dare ba, rana zan kira? Rana kin san tanadin da ne? Kai, ranar da Allah an cuce ni, ni dai an cuce ni, wallahi an cuce ni, Allah ya isa. Duk wanda yake da hannu a cikin wannan lalace wannan daren. Kai, Allah ya isa, Allah ya isa ne. Kai, ah, ah.
Kula fa.
Insha Allah yanzu nan komai zai zama lafiya.
Yawwa, ina zuwa. Ina zuwa.
Kai, kai, you're very stupid. Wai baka izinin buɗe mutane ƙofa? Eh? Me za ka yi?
Matsa mana, ko baka ji ne, rufe mana ƙofa.
Ban Allah, kafin fa zan ɗauko saboda in sa ƙasan duba. In hango me matsalar da take ciki wadda za a gyara ko?
Kazami irin ka ina kawai dole sai ka shimfiɗa kafet sannan zaka kwanta a ƙarƙashin mota ka duba abu.
Ban Allah, taimako ne fa.
Taimako?
Daga taimako? Yanzu fulleli cikin daren nan ni na san me na fitowa?
Malam dakata, kuɗi kake nema, kuma kuɗi za mu biya ka, kuɗi kuma masu tsoka. Ka mana aiki mu biya ka.
Kai Nura, wartaka ki abin da kai wallahi za ka jami'in. Tun da har sun ka nuna ma za su baka abin da shi kamata, mi shi kamata kai haƙuri. Ni ma haka ni shafa ma da sola. Do Allah Nura kakka jamin. Do Allah kakka jamin. Ha? Do Allah ku yi haƙuri.
Ba matsala wallahi. Amma an aka muka lawo su'alin. Wannan abokan tafiyar naku na ciki bacci suke ne?
Kai, ka gansu ne?
Ido na idan su.
You're very stupid.
To ai shi yasa muka ce ba ma son ka buɗe ƙofar nan saboda iyalanmu ne a ciki, matata ce da matarsa sai ƙanwanmu.
Ka gani?
Wai kai da shi?
Sauko kawai ka je ka leƙa mana mata.
Baka san kishin su muke ba ne?
Haka ne, haka ne.
Ganin mutane.
Allah bai.
DJ aka yi.
Allah bai, ni na dan neman alfarma ne a dan sallame ni saboda ni bana cikin abokan ango kuma bana cikin danginsa, ban san kowa a cikin su ba. Ni an kira ni ne aiki akan zan tashi ƙarfe 12 dare saboda ina da wani aikin da zan je in kwana, kuma gashi yadda ta kama ni an banni nan, kaga ni bana cikin dangin kowa.
Gaskiya ne, kai da bai kamata a riƙe ka ba. Ina zuwa. Sa DJ ne ya gama aikinsa kuma yana so ya tafi a sallame shi tunda shi ba shi da alaka da harkar abin bikin.
Kai ɗan sanda.
Sa.
Wato na kula har yanzu kai babu abin da ya dame ka da ɓatan matata Jamila.
No sa, duk duniya an banda kai babu wanda ya kai ni jin bakin ciki da ɓacin rai da ɓatan anti. Sorry sa. Kai DJ, koma cikin ƴan uwanka ka zauna, ka ci gaba da jira, ka shiga cikin inconclusive. Je ka zauna! Ka ɓata min kai. Ha?
Kai ɗan sanda.
Sa.
Ba ango ba ne nan da amarya?
Su ne.
Kuma na ajiye su a nan kuma suka ajiyu?
Gaskiya ne. Dole.
Duk saboda ɓatan matata? Kuma ba za su bar nan gurin ba, ba za mu rabu da su ba har sai na samu labari mai kyau na cewar an ga matata.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne. Ni ne shaida.
Um,
Akaram kallahu, in ba za ka damu ba zan ɗanyi wani tambihi. A sani na da ƙwarewa ta da yawon duniya da nai. Ko lokacin da muka ɗauko shanu da mun ɗauko mota ragagagaga sai an buɗe mana gilas. Mu zo mu wannan. Ballantana waɗannan ‘ya'ya bani na Adama a rufe wannan baƙin gilashin suna ciki, ai kamata ya a buɗe su ma 'yar iska nan da muke shaƙa su shaƙa. Amma hakan ni ban ga alamun adalci a cikin al'amarin nan.
Kaga malam bakanike, wa'annan da kake magana akai matanmu ne, don haka babu abin da ya shafe ka da su. Kaka kare mana maganar su.
A kaga yana da gaskiya. Ka gane? Kuma ka san cewa batirin motar nan ya riga ya sanyi. Yana da kyau mu buɗe musu ƙofa su sha iska.
Wai dama duk maganar da an kai mutane ne a cikin wagga mota tunda kun ka je kun ka sawo nama kun ka tau har yanzu a ce mutane ne ga motar ga? Kai, wagga fa akwai magana fa. Akwai fa wallahi wagga magana a ƙas.
Ba za ka gane ba ne mai nama. Matan mu masu kuɗi ba sa damuwa da irin wannan rayuwar. Duk abin da kake tunani su ba haka suke ba. Ba abin da ya dame su.
Haka ne. Ka san kuma mun tsaya a restaurant sun ci abinci kafin mu shigo daga Abuja.
Wai shi me shi hana ku ku ci abinci ga restaurant ɗin kun ka zo guri na kun ka ci nama?
Cikinmu ne dan fada.
Eh, cikinmu ne dan fada.
Gaskiya da walakin gora a miya. Ba yadda za a yi a ce ɗan adam mai rai da numfashi i kwanta a cikin mota a ce ku zauna a gurin sammani ku ci nama a zo har yanzu wannan hayaniyar da muke ba su ta yi ba, to mutuƙar ba baliyan mutum ya sha ba ko zakami haka ba za ta taɓa faruwa ba. A ba sammani ka duba al'amarin.
Aradu tarnatsa wallahi tallahi wallahi tarnatsa wallahi ko ku haɗa min gaskiya wallahi ko in aza muku kai wallahi in aza muku ba wani abu ba ni jin tsoron komai shi yasa ni ka naman dare.
Kaga dan Allah ku saurara ku ajiye makaman nan. Ku ajiye mi magana mana. Ai sai mu sasanta tsakaninmu da ku ba magana ce ta daga jijiyar wuya ba. Ka ajiye makamin.
Ba maganar ajiye makami, za ku faɗa mana gaskiya ko kuma sai mun aiwatar da abin da zuciyarmu take.
Allah dan Annabi ka sauke wannan makamin sai mu magana ta fahimta. Ka ajiye makamin sai mu sasanta.
Ajiye.
Me muka sasanta?
Sasantawa tsakaninmu da ku ita ce akwai kuɗi 200,000 a cikin motar nan. Idan muka ɗauko muku muka baku 100,000 za su amfana muku wani abu. Mu dai burinmu dan Allah dan Annabi ku rufa mana asiri.
Wata kan sato su kun kai ko?
Kun ga eh sato su muka yi. Amma kun san abin da muke so da ku. Wannan kuɗin 200,000 suna da yawa. Ba ma son su wuce ku. Don haka ku karɓa ku raba 100,000 mu dai fatan mu kawai.
Kai Allah shi isan min gare ku. Na rantse da kabarin nana uwar da wallahi ba ni karɓar kwandala ta yi gare ku wallahi. In ɓata duk rayuwa ta sannan zo in ci haramun lahira mi na ka faɗa wa ubangiji na wallahi tallahi ba mu yin haka nan.
Ni dai da in karɓi wannan kuɗin naku kwanda in mutu a talauci.
Wala.
Ya bushe wallahi.
Dan Allah.
Nisan kwana.